Domin su koyi sana'a da za su je su ga sun riƙe kansu, su taimaki 'ya'yansu marayu, inda aka koyar da sana'a wa marayu mata guda 300. Waɗannan marayu mata guda 300 duka an koya musu sana'a. Sannan an zaɓi marayu maza masu wayo guda 50, su ma aka koya musu sana'a, duk a cikin gudunmuwar da kuka bayar. Abin da muka kashe a wayannan aikace-aikace da aka yi a shekarar ta gabata, naira miliyan 86,174,000. Miliyan 86,174,000. Wannan shi ne abin da kwamitin kula da harkokin marayu ƙarƙashin shi Alhaji Abdullahi Digi, Matawallen Digi, Matawallen Suna, Matawallen Izala. Wannan shi ne abin da suka kashe suka aiwatar da 'yan kwamitin su. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsu albarka.
Amin.
To amma bana ga alamun farashin kayayyaki sun tashi ƙwarai da gaske. An samu canje-canjen abubuwa da yawa. Saboda haka irin wannan aiki da muka yi a bara, ko muna so mu yi kamar sa bana. A lissafin da muka yi, za a kashe kuɗi naira miliyan 172 da naira 348,000. Wannan shi ne bajet ɗin kwamitin marayu na wannan shekara. Miliyan 172,348. Allah ya amince.
Amin.
Wani zai ce waɗannan sun sha tafi ƙarfin cikin su. Sun nemo ta da faɗi, ina za su samu wannan kuɗin? Allah zai ba mu.
Insha Allah.
Ko kuna kokonto? Kuna kokonto Allah ba zai ba mu wannan kuɗin ba? In Allah ya ce sai mun kare kenan. Hausawa suka ce Juma'a mai kyau daga yaushe ake gane ta? Daga Laraba. To mu tun daga ranar Litinin muka gane. Yanzu ba mu fara da gudunmuwar marayu ba, amma sai kamfanin Abai Shelters suka ce mu za mu jira a fara ba, saboda muna so zan tafiya a janna mu zama sahun gaba. Suka ce tun kafin ku buɗe asusun marayu, mun buɗe asusun marayu na bana da gudunmuwar naira miliyan 1. Alhaji Abubakar Achimugu, ai kun san shi, wani babban kwamandan taimakon marayu a wannan majalisa.
Ƙwarai kuwa.
Shi ma yake da zai jira a fara ba, kar wani ya riga shi. Shi ma wanda mai gaggautawa ya buɗe wannan asusu na marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Tun kafin mu ce a fara kawo sadaka, an kawo naira miliyan 2. Ya za ka ce mu Allah ba zai ba mu wannan kuɗin ba? Ko ka Allah zai ba mu?
Insha Allah.
To ga kawo ɗin marayu. Su waɗanda ba mu muka ba su ba, a kawo ɗin marayu sai da suka nemo da kansu suka saka. Sai dai muka ga alert yana dubowa daga sararin samaniya. A kawo ɗin marayu, kamar yadda muka ambata, shine JIBWIS Orphans Account. To ga account ɗin yadda yake, account number 000, shine zero guda uku, 000 455 455 3753. Zan maimaita: 0004553753. Banki Jaiz. Suna account ɗin JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation Abuja. Wannan shi ne suna account ɗin. To ina addu'a Allah ya muku albarka. Ku ci gaba da gudunmuwar marayu, ku jira ku ga taimakon Allah. Abu na biyu, labari ya same ni ta hanyar ingantacciya, ɗaya daga cikin sanatocinmu kuma mutumin kirki mai son addinin musulunci, Distinguished Senator Sodangi, Allah ya masa rasuwa, an yi jana'izarsa. To muna addu'a Allah ya sarki ya gafarta mishi, Allah ya lulluɓe shi da rahama.
Amin.
Abu na biyu, mun san abin da ya same mu a cikin wannan sati, wata masifa da ta faɗa wa al'umma, wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inda wasu ‘yan ta'adda, wasu ‘yan ta'adda, abubuwan tausayi kuma da uniform na gwamnati, da uniform na gwamnati, waɗanda ake biyan su allowance da kuɗin gwamnati, suka je garin Mada, kuma 'yan garin ne, a garin Mada a jihar Zamfara, Suka je suka har gida suka ɗauko limami na Ahlus sunna, limami na Ahlus sunna, bawan Allah, mutumin kirki, Sheikh Abubakar Hassan Malam. Duk wanda ya san shi zai ce maka bai san wani bawan Allah mutumin kirki kuma malam ne. Duk rigimar da ake a jihar Zamfara da bandit da ake yi, wannan malamin wallahi bai daina bi ƙauyuka ƙauyuka yana wa'azi yana isar da saƙon Allah ba. Ya ba a da shi haɗari wa rayuwarsa ba. Ya ce aikin Allah yana roƙon Allah ya zata shi shahada ta wannan hanya. Ba a san wani malami mai sulhunta jama'a da ƙoƙari ya za a samu jama'a ta zauna lafiya, bai taɓa yadda a ga rigima ko rikici ko matsala tsakanin musulmi da musulmi, sai ya yi iya ƙoƙarin wajen sulhunta. Babu Allah mai ƙoƙarin ibada. Aka je aka ɗauko shi, jama'a suna kallo, an ɗauka ofishin su za a je da shi, da almajirai da ɗalibai ba za su bari ba. Suka zo suka ƙi tsayawa da shi ofis ɗinsu, suka wuce da shi bayan gari a bakin wata gada, suka kwantar da shi, suka yanka shi kamar yadda ake yanka. Na ga wata ka gani wata baka san sanda za ka fashe da kuka ba. A cikin garin musulmi, jihar Zamfara, bala'in da al'umma take fama da shi, da Allah ya yi ko bai sama, wallahi ya yi har yawa. Bayan musibar da ake ciki, a ƙara tsokar Ubangiji, a ɗauko bayan da sunna da ba a taɓa sanin alaƙa tsakanin shi da mutanen banza ba, mutumin kirki mai da'awa, limamin masallacin juma'a, shugaban malamai na ƙungiyar jama'atin za ta biya wai kamata suna ina ji ta Gusau, kuma su yanka shi kuma a koma ofis a ci gaba da aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin bala'i tun da aka kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano har yau Najeriya ta zauna lafiya. Ko ta zauna lafiya? Tun daga nan ake cikin bala'i. Tun da aka kashe Sayyidina Usman, duniyar musulmi ba ta ƙara zaunawa lafiya ba. Haka tun da aka kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, Najeriya ba ta ƙara zama lafiya, musamman arewacin Najeriya ba a ƙara zaunawa lafiya ba. Saboda me? An tsokani Allah, an kusa da Ubangiji. Ubangiji bai gama hucewa ba, aka sake kashe malamin hadisi Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria. Haka ne kuma haka ba ne? Da Allah ya tafi tun daga nan arewa ta ƙara zama lafiya. An zubar da jinin malamin sunna. To jihar Zamfara bayan muna fama da matsaloli, muna ta roƙon Allah, muna ta addu'a duk inda muke Allah ya kawo sauƙi. Sannan a samu wasu ‘'yan ta'adda maƙiya Allah, maƙiya manzo, kuma da suna aiki, su je su kama bawan Allah, malamin sunna, mai da'awa, mai ƙala Allah ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su kama su yanka. Kuna da aka yi wannan bawan Allah ya zuwa a banza? Jihar Zamfara za ta ƙara zuwa lafiya? Ba ma jihar Zamfara, arewa za ta ƙara zama lafiya? Ba ma arewa, kuna jin Najeriya Allah zai ƙara zama lafiya? Kuna jin Allah ba ya kishi wannan jini da aka zuba? Amma dai muna godiya ga Allah. Tun yanzu Allah ya tona asiri waɗanda suke ta'addanci. Allah ya ne ya tona asirin su. Tun yanzu Allah ya tona asirin su. Duk masu kai kafafen sadarwa za su fahimci me nake ba. Allah ya tona asirin su. Abin da ya saura, za a tsaya a yi hukuncin da ya kamata ko ba za a yi hukuncin da ya kamata. Abin da ya saura ke.
Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dauda Lawal Dare. Ni na san shi matashi mai ƙoƙari, na san shi tun bai zama gwamna, tun da Allah ya sa zama gwamna ba taɓa gare shi ba, amma na san shi kafin ya zama gwamna. Na san shi mutum ne mai son al'umma. Na san masallatai da ya gina a Najeriya, kuma duk masallacin da ya gina ya kan koya kansa, ba zai bari a san shi ya gina ba. Idan ba irin da muke da hanyoyin samun labarai da yawa ba, ba ma kowa ya san irin wa'annan masallatan shi ya gina. Gina masallaci da kula da masallaci alama ne na imani, alama ne na imani. Bisa wannan alama da muke gani tattare da shi, muna kira zuwa gare shi ya tsaya ya tabbatar da waɗanda suke shirya wannan ta'addanci a hukunta su. Ya tsaya ya tabbatar da wannan. Ya fito fili ya gaya wa jama'a, ya yi rantsuwa cewa ba zai ba ɗan ta'addan nan kariya ba, zai ba da dama a yi cikakken bincike a hukunta su. To muna kira zuwa gare shi wanda alƙawarin da yawa al'umma ya cika shi. Wallahi kuka ce za ku shigo da siyasa a harkar a yi kwane-kwane, a yi kwane-kwane, to kun jefa kanku da zuri'arku da ƙasar ku cikin bala'i daga nan zuwa ranar tashin kiyama. Ba wanda ya sanar da bala'i zai kare. Allah ba zai bar wannan jini ya zuba a ƙasa a banza ba, Allah ba zai bari. Ya Allah, kana ganin azumi ne a bakin. Ya Allah, kuma muna cikin masallaci ɗaki. Ya Allah, kuma a majalisi na karatun Qur'ani mai girma. Ya Allah, muna addu'a. Duk wanda yake da hannu a wajen kashe wannan malami, Malam Abubakar Hassan Mada, ya Allah ka gaggauta sauko mashi da musiba. Allah ka gaggauta sauko mashi da bala'i. Ya Allah ka nuna su su zama darasi ga al'umma yadda nan gaba wani ba zai yi garajen kashe malamin addini. Ya Allah ka saukar da aya ta bala'i a kan waɗannan 'yan ta'adda yadda nan gaba wani ba zai yi garajen kashe malamin suna ba. Ya Allah, kidnappers ma sun kama su ana raba ba da alƙur'ani mai girma, amma saboda sanin hatsarin kashe malamin addini ba su taɓa su. Sai ga 'yan ta'adda a cikin gari su je su kamo malami su yanka yadda ake yanka rago. Ya Allah, duk wanda ke da hannu a cikin wannan harka, ya Allah kakka bar shi ya zauna lafiya. Ya Allah ka saukar mashi da bala'i da barbarin bala'i. Allah ka yi daga daga, ka yi rugu-rugu, kai ka daga da yawa. Ya Allah, irin bala'i da ka saukar wa Fir'auna Allah ka saukar musu. Ya Allah, irin bala'i da ka saukar wa mutane a Annabi Nuhu Allah ka saukar musu. Ya Allah, irin bala'i da ka saukar wa Samudawa Allah ka saukar musu. Ya Allah, irin bala'i da ka saukar wa Adawa Allah ka saukar musu. Ya Allah, irin bala'i da ka saukar wa ashabul aika Allah ka saukar musu. Allah ka sa wannan jinin wannan bawan Allah ya bi su har cikin ƙauruwansu. Allah ka gaggauta kai su lahira ka wuce da su jahannama. Ya Allah, waɗannan ƴan ta'adda da wanda ya ba da shawara, da wanda aka yi nufin da shi, da wanda ya ba da umarni, da wanda yake aje a yi, da wanda ya ƙarfafa gwiwa, da wanda bai je ba a baya san za a bai tona asiri bai ake shi rayuwa ga malamin ba. Ya Allah, gaba ɗaya su Allah ka hada su a cikin musiba. Allah ka hada su a cikin bala'i. Allah kar ka bar su su gama lafiya. Wannan addu'a shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Najeriya Sheikh Abdullahi Bala ya ce duk majalisin da ake tafsiri a Najeriya sama da majalisi 700 a ta wannan addu'a har zuwa ƙarshen Ramadan. Duk sanda kuka yi tarawih ko tahajjudi kuka yi wa Allah sujada, a cikin sujada ku roƙi Allah, Allah ya ɗauka mana fansa akan wannan malami da aka shi. Kuma za ku gani idan ba ku yi da akwai Allah ba, wannan karon za ku yi da akwai Allah. Wallahi ko ba ku yi da akwai Allah ba. Dan wannan zai kawo malami da kuma bai gani bai sa wuka ya yanka. Ya yi da akwai Allah? Bai yi da akwai Allah. Allah ya kama fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شر الدواب الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Na'am.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Za a yi koya ba baya aya biyu ko aya uku domin sai mun kuno karatu kafin a fahimci karatun da za mu ba.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya ce inna sharrar dawabi, lalle mafi sharri a cikin halittar Allah, a cikin halittar Allah mafi sharri ya Allah maɗaukakin sarki, mafi hatsari. Allah ya ce allazina kafaru, su ne kafirai wanda ba su imani da Allah. Allah ya ce fahum la yu'minuna, kuma ba sa imani da Allah.
Na'am.
A nan kuma aka ce inna sharrar dawabi, lalle mafi sharri a cikin dabbobi, a cikin dabbobi. Da Hausa ita ce mutum dabba ka zage shi, ka ne ka zage shi. Mutum ya ce maka dabba, to wallahi yana ma hankali. Kar ka je sai zai kawo maka aya a Qur'ani ka kai shi, saboda al'ada ta ne, al'ada ta yaya.
Na'am.
An gane wannan? Amma a Larabci idan aka ce dabba, abin da ake nufi shine kullu ma yadubu ala wajhi al-ard, dukkan abin da yake rarrabe a fuskar ƙasa ya zama dabba.
Na'am.
Kenan da wannan ma'anar mutum menene?
Dabba ne.
Dabba. Akuya?
Dabba.
Dabba ce. Rago?
Dabba.
Dabba. Raƙumi?
Dabba.
Sa? Duka dabba ne. Tururuwa dabba ce. Gara dabba ce. Zirnago, duk wani abu da ke iya rarrafawa a kan wannan ƙasa to yana cikin addawa. Yana cikin me? Addawa. Wannan shi ne ma'anar da kalmar take zuwa da shi a wurare da ta zo a cikin Alƙur'ani. Kamar da aka ce inna sharrar dawabi inda Allah allazina kafaru.
Na'am.
A baya aka ce inna sharrar dawabi inda Allah.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Allah ya ce inna sharrar dawab, lalle mafi sharri a cikin dabbobi su ne asumu al-bukum alladhina la yaqiluna. Su ne waɗanda suka hada wannan sifa guda uku. Har yanzu su ne kafirai. Su ne asumu, kurame waɗanda kunnen su bai jin gaskiya. Al-bukum, bebaye waɗanda bakin su bai furta Bai furta gaskiya.
Gaskiya.
Alladhina la yaqiluna, waɗanda ba su da hankali. A yana da hankali da in ya ga rami zai sha fara ba zai fara ba. In ya ga mota zai kauce, amma ga wanda zai hana ya ga.
Allahu akbar.
Wannan ai ma kasi shi yasa ka ce alladhina me?
La yaqilun.
Alladhina la yaqilun. Dan ba da aka ambaci addawa, ana nufin dukkan wata halitta ta Ubangiji ita ne taka ne take taka gurin wannan. Ina ba ta fahimci wannan.
Na'am.
Wani gurin kuma ana kira su da dabba. Allah ya ce ma min dabbatin fil ard.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Wannan suratul An'am, da suratul An'am, wa ka'ayyin min dabbatin.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Wannan dabbatin da Aka ambata cikin wannan ayoyi duka suna nuna ma'anar ne, suna nuna ma'anar duka wata halitta ta Allah da take takawa ne a bayan ƙasa. Suratul Baqara, Allah ya ce inna fi khalqis samawati.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح والسحاب
Ya yi magana. فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها.
فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح.
To kusa kusa kusa.
نعم.
Dawo Jasiya, akwai mai kama da ita. Inna fi samawati wal ardi.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Nan ma dabbatin, nan ma me dabbatin muka ce kullama yubu ala maza ala wajhi al-ard.
نعم. على الأرض وجه الأرض.
To tsallaka sura walau basallahu rizqa.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Allah ba mana Allah bai taɓa wani ayata ya gani sosai.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
To banda da ta suratul An'am wala yu'akhidhu Allahu an-nasa
ولو يؤاخذ الله
Suratul An'am. Ba suratul An'am ba na.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة
Aha.
ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Yawa.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
To muna da mai kama da ita a suratul Fatiha amma a bakin boda.
نعم.
Wala yu'akhidhu Allahu.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Ya yi. Aha. Aha.
فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Zadun biyu ba ta haɗuwa.
Allahu akbar.
Zadun biyu ba ta haɗuwa. Shi ne, karamakalla. Karamakalla.
Wato ita kusan yadda kuma da alamomin da yake da ruwan Qur'ani, wato Allah ne kawai ke sauke shi. In ban da Allah ba ne ba ne sauke. Yanzu ai da karanta mana a suratul An'am. Abin da suratul Nahl, a Suratul Nahl ba Nahl.
Nahali. Na'am.
Suratul Nahl. Ita ma suratul Nahl wasu wanda ya yi suratul An'am. Saboda ni'imomi da ta ambata, sai wata gida ke ta kan baki. Suratul Nahl. Sai Allah ya ce walau ya'tilu Allahu an-nas Bi zulmi, sai aka ce ma taraka alaiha.
Bi zulmihim.
Nan bi zulmi. Nan sai aka ce ma taraka alaiha. Amma ayar da ya karanta mana suratul Fatiha, sai Allah ya ce walau ya'tilu Allahu an-nasa, sai ya ce bi ma kasabu, maimakon bi zulmi. Maimakon ce ma taraka alaiha, sai ce ma taraka ala zahariha min dabba ko?
zahariha
Duka guda biyu sai ce walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Amma ita ce suratul Nahl sai aka ce fa idza jaa ajal, sai aka ce la yastakiru, akwai mai fala yastakiru ko wala yastakiru. Shi wannan sai aka ce la yastakiru sa'atan wala yastaqdimu. Ita kuma wannan sai aka ce fa idza jaa ajaluhum, sai aka ce fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Idan ba taimakon Allah da sauƙewa ta Ubangiji ba, ya za a ce irin wannan rikita rikitan ƙwaƙwalwa ta ɗan adam ta iya kiyaye? Wallahi mahadatan Qur'ani manyan mutane. Manyan me? Manyan mutane. Ba ka sanin manyan mutane ne sai ka san menene Alqur'ani. Lokacin da ka san menene Alqur'ani, a lokacin za ka gane girman mahadatan Alqur'ani. Ya Allah ka ƙara wa mahadatan mu albarka.
Amin.
Allah ka ƙara musu yawa.
Amin.
Sai na Umar yake cewa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, idan mutum ya haddace suratul Baqara muka gan shi babban mutum.
Na'am.
Suratul Baqara da duka ya zo biyar ne. Amma idan mutum ya haddace, sahabbai na kallon sa ne babban mutum mai girma a wajen su, musamman da yake su haddasu curriculum din su suna tafiya da hadda ne da tafsiri da sanin ma'anar Alqur'ani mai girma. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Duk inda wayannan kalmomi na dabba dabba suka zo a cikin ayoyin da Allah ya karanta mana, dukkan su suna ba da ma'anar dukkan wata halitta Allah da take da rafe a bayan ƙasa. Allah ya ce wa min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata halitta da ke taka ƙasa face abincin ta yana wajen Allah. Arzikin ta yana ina? Yana wajen Allah. Kar ku ji tsoron talauci, kar ya ba ku tsoro. Shi ma bawa, bawa nawa?
Allah.
Shi ma bawa ne na Allah. In Allah ya ce kai zo kusa da kai, bai sai zo ko zai zo? Ka kwana baka bacci ba, talauci ya dame ka, ko baka tashi ka roki Allah ya shiga tsakanin ku, kana da matsala. Da ka ce hauka department department ne, ba za a rasa department da kake ciki. A wancan Allah ce wa kayi min dabbatin la tahmilu rizqaha amma Allahu yarzuquha.
Na'am.
Da yawa daga cikin halittun Allah za ka ga wacce in ka ce ta je ta nemo abincin da ba za ta iya ba, balle ta aje, balle ta adana. Amma wa ke ciyar da ita?
Allah.
Allah. Idan ana tonon rijiya za ka ga abun ban mamaki. Can ƙarƙashin ƙasa sai a samu wani ƙwaro. Can ƙarƙashin ƙasa ma, cikin ƙasa, ya ɗan yi ɗan gidansa da ɗan filinsa, yana zaune a wurin yana rayuwa. Wa yake kai masa abinci?
Allah.
Allah yake kai masa abinci. A cikin ayar da Allah ya karanta mana, Allah ya ce min ayati, yana daga ayoyin da za ka gane girman Allah da matsayinsa. Khalqus samawati wal ard, halittar samai da ƙasa. Ka kalli sama, ka kalli ƙasa, kawai ka san wanda yi su ya cancanci abota ma. Sai Allah ya ce wa ma batta fihi ma, da abin da Allah ya watsa a cikin su min dabba, na dabbobi. Anan mutum yana ciki ko ba ya ciki? Dan adam shi ma yana ciki. So duk sanda ka ga irin wayannan ayoyi, Allah ya ce walau ya'kizu Allahu an-nasa bi zulmihim, da a ce Allah yana kama mutane da zaluncin da suka yi, ma taraka alaiha min dabba, da babu wata dabba da Allah zai bari akan wannan ƙasa. Allah ka gafarta mana, Allah ka lulluɓe mu da rahamarka.
Amin.
To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce to a duk halittar da Allah madaukakin sarki ya gaba ɗaya, wacce tafi kowace sharri a halittun nan su ne wa allazina kafaru, waɗanda suka kafirta.
Na'am.
Fahum la yu'minun, ba sa yin imani. Ya Allah, mun gode maka da ka sanya mu cikin halittar ka masu imani. Sai Allah ya ce ya gaba da rama.
الذين ينقضون عهدهم في كل مرة.
Haka ne?
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Allah ya ce kafiran nan da yake magana a kansu su ne allazina ahadta minhum.
Na'am.
Su ne waɗanda ka riƙe alƙawari na sulhu daga wani ɓangare nasu. Ahadta minhum. Me yasa ka ce an riƙe alƙawari na sulhu na zaman lafiya da wani ɓangare nasu? Idan za a yi alƙawarin zaman lafiya da al'umma, da talakawa ake yi ko da shugabanni ake yi? Da shugabanni ake yi. Shugabanni su suke zuwa alƙawari da su a madadin wa?
Madadin talakawa.
A madadin sauran jama'a. To tun da shugabannin da aka alƙawari da su, shi yasa sai Allah ya ce allazina ahadta minhum. Ina fata fahimci wannan. Sai Allah ya ce thumma yanquduna ahadahum. Sannan sai zama suna warware alƙawarin su fi kulli marratin. A duk sanda aka alƙawarin da su, sai Allah ya ce fahum la yattaqun. Wato ba sa tsoron ayi ramuwar gayya a kansu. Ai la yattaqun, ai la yakhafuna intiqam. Ba sa jin tsoron sanadiyar warware alƙawarin nan fa za a iya zuwa a yi ramuwar gayya a kansu. Wato su sun ɗauka cewa za su iya warware kowane irin alƙawari kuma su kwana lafiya. Wasu kafirai ne wannan? Malamai suka ce su ne Yahudawa 'yan Banu Nadir da Yahudawa 'yan Banu Quraiza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya yi sulhu da Yahudawa domin a zauna lafiya. Yahudawa mun ce suna da ƙabilu guda nawa? Ƙabilu guda uku. Akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa. Wayannan su ne ƙabilu na Larabawa da maza abu na Yahuda da maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu a Madina.
Na'am.
Kuma ya alƙawari da su. Menene alƙawarin? Ba za ku yaƙe mu ba, mu ma ba za mu yaƙe ku ba. An ji da?
Na'am.
Alƙawari na biyu, ba za ku taimaki wasu su yaƙe mu ba, abokan gaban mu ku taimake su yaƙe mu ba, za ku yi wannan ba. Mu ma ba za mu taimaki abokan gaban ku a su yaƙe ku ba.
Na'am.
Akwai adalci a wannan alƙawari ko babu? Abu na uku, duk wata ƙabila ta Larabawa da ta ƙulla zaman lafiya tare da mu, sai da cewa za mu zauna lafiya tare da ita, to ba za ku yaƙe ta ba. Mu ma duk wata ƙabila da ta ƙulla zaman lafiya da ku, albarkacin ƙulla zaman lafiya da ke tare da ku, mu ma ba za mu yaƙe ta ba.
Na'am.
Haka aka yi waɗannan ƙa'idoji ɗaya bayan ɗaya, ƙa'idoji ne da suke da dama. To amma kamin a ankara sai ga shi waɗannan Yahudawa sun warware wannan alƙawari. Ta yaya suka warware wannan alƙawari? Sai ga sun taimakawa ƙabilar da za ta yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya kira sai ya ce to ga alƙawarin da muka da ku kuma kun saba alƙawari. Suka ce ya Rasulullah kai haƙuri. Wallahi sabo da yi ne. Mun saba zaman lafiya da su, muna taimakon su, suna taimakon mu. Sai muka manta da cewa muna da alƙawari da kai cewa kar mu taimake su, saboda abin da muka saba yi da su shekara da shekaru. Don Allah ka yafe mana. Manzo Allah ya ce to fara ƙara. Kada yi ne? Kada a ƙara. Yanzu kun taimake su, kun ba su makami, sun yaƙe mu, kafiran Makka. Kun yi abin da ya saba ƙa'idar mu da yarjejeniyar mu da ku. Amma tun da kun ce kuskure aka samu, to na yarda. Sai aka sake zuwa za a yi gazatul Ahzab. Wannan ƙabilu na Larabawa, Banu Quraiza da ƴan Banu Nadir, sai suka ce to ai ga dama ta samu yanzu da mutumin nan za a murƙushe shi a huta. Kafirai sun zo har Madina. Kafirai na yaƙin shi daga waje, mu ko mu tada bore daga cikin gida, mu ko mu tada yaƙi daga cikin gida. Sai mu raba hankalin Annabi da sahabbai. Ta wannan hanya za a murƙushe musulunci, ya zama tarihi daga wannan rana. An koma ruwa ko ba koma ruwa ba? An koma ruwa. Wannan yasa Allah madaukakin sarki ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam damar yaƙe su.
Shine inna sharrar dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minuna.
Na'am.
Alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaquna. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To daga nan sai Allah madaukakin sarki ya ce mai alarama.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Allah ya ce to wa'annan daga yanzu ga ka'ida inji Allah. Fa in ma tasqafannahum fil harbi. Duk sanda ka haɗu da su a wajen yaƙi, a fagen daga, duk sanda ka haɗu da su. Kalmar fa in ma tasqafannahum.
Na'am.
Malamai sun mata fasara guda biyu. Fasara ta farko shine duk inda ka same su. Idan ka ce taqiftuhu ay wajadtuhu.
Na'am.
Ba sani ba gane wannan. Qur'ani ya yi amfani da wannan kalmar a cikin suratul Tauba. Ko? Akwai suratul Baqara. Wa qatluhum haythu
وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل.
Allah ya ce wa qatluhum, ku karkashe su, haythu saqiftumuhum ay haythu wajadtumuhum, bai lauga same su. Wa akhrijuhum, ku fitar su suma min haythu akhrajukum, ta inda suka fitar da ku. Allah ya ce wal fitnatu, ayi kafirci a cikin wata mai alfarma ko a cikin gari mai alfarma, ashaddu ya fi tsanani min al-qatl, sai da ai kisa a wata mai alfarma ko a gari mai alfarma. Haisu saqiftumuhu haisu wajadtumuhu. Ina ba da fahimci wannan.
Na'am.
Wannan fassara ta farko kenan.
Na'am.
Fassara ta biyu da kalmar take ɗauka shine idan kuka rinjaye su, idan kuka samu galaba a kansu. Kenan fa in ma tasqafannahum fil harbi. Ko ba ɗauki fassara farko, idan ka haɗu da su a fagen daga ko?
Na'am.
Fassara ta biyu fa, idan ka samu galaba a kansu a fagen daga, kalmar tana ɗaukar galaba. Qur'ani mai girma ya zo da ma'anarta, suratul Muhammad. Allah ya ce in yaskafukum yakunu lakum a'da.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Wa waddu. Allah ya ce in yaskafukum, idan suka samu nasara a kanku, suka samu galaba a kanku, suka rinjaye ku.
Na'am.
An gane? Yakunu lakum a'da, sai zai muku abokan gaba. Duk sanda kana zaune lafiya da kafiri, to kai ka samu nasara a kan shi. Kai ka samu ne? Nasara a kan shi. Ka fi ƙarfin shi. In kana gardama je ka Jos. Ƙarya nake. In kana gardama je ka Taraba. Ƙarya nake. Eh? An bar musulmi ya zauna lafiya? Me yasa? Saboda an rinjaye shi. Musulmi bai da gwamnati a hannun shi. Amma je ka Sokoto, an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Me yasa? Saboda musulmi ke da rinjaye, musulmi ke da gwamnati. Addinin sa ya wajabta masa ya adalci, kada ya ci kowa. Je ka Katsina. Ka taɓa jin an auka wani wanda ba musulmi ba? Ba za ka taɓa ji ba. Je ka Zamfara. Ka taɓa jin aika wanda ba musulmi ba? Je ka Kebbi. Ka taɓa jin aika ba? Ba za ka taɓa ji ba. Amma in ya tsafo ku, in su suka samu galaba a kan ku, da ana zaune lafiya ya kuno da kuma a da lokaci da su rikide su canja, sai zama abokan gaban ku. Ba wai da ba abokan gaban ku ba ne sai yanzu su zama abokan gaba. Da ba su da damar da za su iya fiddo da gabar saboda ba su da rinjaye. Amma yanzu suka samu rinjaye ba, ya kuno lakum
A'da.
Sai wannan gaba koyayya sai su fiddo da ta, inji Allah. Kai, Alqur'ani mai girma, kai ba sai an ce maka Allah ne yake maganar ba. Wa yabsudu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu. Sannan su shimfiɗa muku hannayensu da harsunansu da mummuna abu, su sa hannu su kashe ku, su yi amfani da harshen su su zage ku, su bata ku, su ce muku ƴan cirani, su ce muku baƙin haure, su ce muku ƴan share wuri zauna, su ce muku, su ce muku, su ce muku, su ce muku, ba za su daina faɗa ba.
Dalili kawai shine in yaskafukum, in sun samu mai galaba kan ku. Kenan fa in ma taskafannahu fil harbi. Idan muka ɗauki wannan ma'anar da kalmar take bayarwa a larabci, shine idan kuka samu galaba a kansu a fagen daga, sai Allah ya ce fasharrid bihim man khalfahu.
Na'am.
Ku tauna tsakuwa don ku ba a yatsa ruwan Allah. Shine fasharrid bihim man khalfahu.
Man khalfa.
Ku tauna tsakuwa don ku ba wa tsaro, ku ba a yatsa tsaro. Su waɗannan masu warware alƙawarin, ai ba su ganin za alƙawari da su, akwai wasu su ma sun yi alƙawari da su amma ba su warware ba. Amma waɗannan idan suka sha, waɗancan ɗin ma za su yi mai, za su warware. To ku yi ma waɗannan yankan kajin biki, in ji Allah.
Na'am.
Dan ya zama wa'azi gawa ga waɗancan da kuka alƙawari da su, su gane cewa ya kamata su shafa wa gemun su ruwa domin yan uwansu ya kama da wuta. Shine fasharir bihim man khalfahu.
Man khalfa.
Shi yasa Sa'id ibn Jubair ya ce fasharir bihim man khalfahu, ya ce fa anzir bihim man khalfahu. Yi amfani da su kai wa'azi ga waɗanda suke bayan su.
Na'am. Na'am.
Ya za ka yi amfani da su kai wa'azi ga na baya? Yi kace-kace da su yadda bala'in da na baya za su ga ya samu waɗannan, to su za su ɗauki izina, ba za su sake saba alƙawarin da aka yi tare da su.
Na'am.
Shine fasharid bihim man khalfahu.
Man khalfa.
Asalin kalmar fasharid at-tashrid, malamai suka ce ma'anarta shine at-tabdid, ayi kace-kace da abu,
Na'am.
ayi rugurugu da abu. In kuma da fagen daga, ya manzo Allah, kayi rugurugu da su yadda sauran waɗanda kuka yi alƙawari da su ba za su ƙara saba alƙawari ba, saboda sun gane cewa kai ba kan wallasa ba ne, taɓa ka ba sauƙi ba ne, wanda ya taɓa ka ya taka shanye aljanu, ya shiga bala'i da musiba. To gobe ku yi alƙawari da wani ba zai saba alƙawari.
Na'am.
Da Allah musulunci ya dace ko bai adalci ba? Bai ce ka auka musu ba, ya ce kai sulhu da su. Eh? Idan kuma kai sulhu kuma kanka saba, yanzu sun saba, ka yi afuwa, sun ƙara sabawa, yanzu sun ɗauke ka for granted, wannan alƙawarin ba za su taɓa kula da shi ba. To akwai buƙatar a koya musu darasi yadda ba su ba ma wani mai hankali zai koyi darasi daga abin da ya same su. Al'aqilu man itabara bi ghairihi wa man lam ya'tabir bi ghairihi tabara bihi ghairuhu.
Na'am.
Mai hankali shine wanda yake koyon darasi daga abin da ya samu wani sa. Duk wanda bai koyi darasi daga abin da ya sami wani sa ba, to shi wani zai koyi darasi daga abin da zai same shi. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shine al'aqilu man itabara bi ghairihi wa man lam ya'tabir bi ghairihi itabara bihi ghairuhu.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan baka koyi darasi daga abin da ya samu wani ba, to kai kuma wani zai koyi darasi daga abin da ya same ka.
Na'am.
Shine fa in ma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun.
Na'am.
Wato ubar da Qur'ani ba inda zaka je irin wannan usulubi. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Eh. Kai ku ce Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Wato baka sanin ɗanɗanon Qur'ani da daɗin shi sai in ka san harshen Larabci. Akwai wata morewa ma da kake yi.
Akramaka Allah.
Ba sai ko gane me nake nufi. Akwai wani test, akwai wani ɗanɗano da ba inda zaka same shi a duk wata magana a duniya sai kana karanta Alƙur'ani ne.
Gaskiya ne.
Ku ji ayar da Allah rama ya karanta mana. Wa imma can sai aka fara da fawo, aka ce fa imma taskafannahu.
Khafanna.
Nan kuma sai aka ce wa imma, domin za a dora akan maganar da aka yi a baya ne.
Na'am.
Wa imma takafanna min qaumin kiyanatan, sai aka ce fambiz ilaihim ala sawa.
Na'am.
Magana ta kare.
Allahu Akbar.
Sai ya zaka gane da ake nufi wanda ba fasara maka ba? Ai za ta gano.
Gaskiya ne.
Allah ya ce lokaci yayi? Muna da sauran ta da za mu fasara yi. Allah o an bi ni bashi. To Allah ya kai mu gobe. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.